A labaran nan za ku ji cewa gwamnan jihar Yobe ya amince da albashi mafi karanci na naira 70,000 ga ma'aikatan jiharsa. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnonin jam'iyyar PDP sun ba da wa'adin shirya taron kwamitin zartarwa zuwa watan Fabrairu. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban Ukraine Zelensky ya ce Rasha na mai da hankali kan kwato yankin Kursk. Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da Nisa B Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kama ku cikakkun labaran. Yau Lahadi 24 ga watan Nuwamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 22 ga watan Jumada Ula, hijirar biyu halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da biyan albashi mafi karanci na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar, wanda zai fara aiki daga watan Disamba shekarar 2024. A cewar wata sanarwa daga Mamman Muhammad, Darakta Janar na watsa labarai da hulɗa da jama'a na gwamnan, wannan mataki ya biyo bayan shawarar kwamitin albashi mafi karanci da gwamnatin jihar ta kafa. Kwamitin ya ba da shawarar a daidaita kuɗaɗen ma'aikatan ƙananan hukumomi domin tabbatar da sauya tsarin albashi cikin sauƙi. Kafar TCR ta bayyana cewa wannan tsari na gab da kammala kuma ana sa ran za a tabbatar da shi nan ba da jimawa ba domin a fara shigar da ma'aikatan ƙananan hukumomi cikin sabon tsarin albashin. Gwamnatin jihar Yobe ta yi kira ga ma'aikatan jihar da su mai da martani ga wannan tagomashi ta hanyar bayar da ingantacciya da kuma nagartacciyar hidima ga al'umma. Gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun baiwa kwamitin gudanarwar jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Umar Damagun wa'adin shirya babban taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar kafin watan Fabrairu. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamna jihar Bauchi, wato Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya sanar da wa'adin ne a wata takardar bayan taro da ya karanta wa manema labarai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito a jiya Asabar. Tun a watan Agusta dai kwamitin gudanarwar jam'iyyar ke ci gaba da ɗage babban taron kwamitin zartarwa, wanda ake sa ran za a tattauna matsalolin da suka dabaibaye jam'iyyar tare da zaɓar sabon shugaba da zai maye gurbin Umar Damagun domin kammala wa'adin wato Iyorchia Ayu da aka dakatar. A sanarwar, gwamnonin sun bayyana damuwarsu kan rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta, suna masu cewa suna duba ra'ayoyin 'yan Najeriya, masu ruwa da tsaki, dattijai da mambobin jam'iyyar kan wannan al'amari. Haka zalika, gwamnonin PDP sun nuna takaicinsu kan sakamakon zaɓen gwamnonin jihohin Edo da Ondo, inda jam'iyyar APC ta yi nasara. Sun yi kira ga ɓangaren shari'a da ya tabbatar da adalci da kuma kare dimokuraɗiyya a Najeriya. Har ila yau, gwamnonin na jam'iyyar PDP sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sake duba manufofin tattalin arzikinsa domin rage wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta a halin yanzu. Gwamnonin sun yi wannan kiran ne a cikin wata sanarwa da suka fitar bayan taron su na jam'iyyar, wato na kwanaki 2 da aka gudanar a jihar Filato a birnin Jos. A cewar sanarwar, kwamitin ya tausaya wa 'yan Najeriya da ke fama da matsananciyar wahala sakamakon manufofi da matakan da gwamnatin tarayya ta APC ta ɗauka. Gwamnonin sun bayyana damuwarsu kan halin da 'yan Najeriya ke ciki, inda suka buƙaci shugaban ƙasa ya gaggauta sake duba manufofin tattalin arziki da na kuɗi domin inganta jin daɗi da walwalar al'umma. Haka kuma gwamnonin sun yi alƙawarin aiwatar da manufofi da shirye-shiryen da za su rage wahala tare da tabbatar da ci gaba da bunƙasa ƙasa. A sanarwar sun ce kwamitin ya yi alƙawarin cewa duk gwamnonin PDP za su ci gaba da aiwatar da manufofi da shirye-shiryen da za su rage wahala da kuma tabbatar da ci gaba da wato bunƙasa al'amuran 'yan Najeriya. Taron, wanda ya samu halartar gwamnonin PDP da dama, ya tattauna batutuwa daban-daban, ciki har da ɗage taron kwamitin zartarwar jam'iyyar da kuma buƙatar haɗin kai a cikin jam'iyyar. Gwamnonin sun nuna damuwarsu kan alamun rabuwar kai a cikin jam'iyyar tare da tabbatar da aniyarsu na haɗin kai da ƙarfafa haɗaka. Haka zalika, gwamnonin sun yi ta'aziyya ga gwamnatocin jihohin Plateau da Jigawa kan hatsarin wuta da fashewar tankar mai da suka auku a kwanakin baya. Sun kuma nuna godiyarsu gwamnatin jihar wato da mutanen jihar Plateau kan karɓar baƙunci da kyautatawa da aka nuna musu. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban wato Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa Rasha na mayar da hankali kan ƙoƙarin ƙwato yankin Kursk da ke hannun sojojin Ukraine. Fiye da watanni 3 kenan tun da sojojin Ukraine suka mamaye yankin, kuma Zelensky ya ce Moscow na ƙoƙarin tabbatar da cewa ta sake samun iko a yankin kafin ranar 20 ga watan Janairu, lokacin da ake sa ran rantsar da shugaba Donald Trump na Amurka. Ba tabbatar da adadin yankin da Ukraine ke da iko da shi ba, amma rahotanni daga wata majiyar sojan Ukraine a jiya Asabar ta nuna cewa ƙasar ta rasa kusan rabin yankin Kursk da ke riƙe da shi. To jama'a, duka duka labaran kenan, yanzu sai kuma labarin wasanni. A jiya Asabar an fafata a wato gasar Nigerian Premier League, inda Economy Warriors suka lalasa Akwa United da ci 1 mai ban haushi, yayin da Bendel Insurance da Kwara United suka tashi 3-1. Ita ko Heartland Owerri da Enugu Rangers sun yi wato canjaras, yayin da Lobi Stars da Kano Pillars wato ƙarfin su 1-1 bayan sun tashi 2-2. Niger Tornadoes da Ikorodu City ma haka suka tashi ba tare da an zura ƙwallo ko guda ɗaya a raga ba. Idan kuma ka ƙetara gasar Premier ta Ingila, za mu ga inda Leicester City ta sha kashi a hannun Chelsea da ci 2-1, yayin da Arsenal kuwa ta lallasa Nottingham Forest da ci 3-0. Aston Villa da Crystal Palace ƙarfin su ya zo ɗaya da ci 2-2.
Brighton ko ta lalasa Bournemouth da ci 2-1, yayin da Everton da Brentford suka tashi ba tare da an zura ƙwallo ko guda ɗaya ba. Ita kuwa Wolverhampton ta lalasa Fulham ne da ci 4-1, yayin da Manchester City ke cigaba da shan kashi a wato wasa na biyar kenan a yanzu, inda Tottenham Hotspur ta mata ci 4-0. Idan kuma ka ƙetara zuwa gasar La Liga, za mu ga inda Real Betis ta wato sha kashi a hannun Valencia da ci 4-2, yayin da Atletico Madrid ta lallasa Deportivo Alaves da ci 2-1. Girona kuwa ta samu Espanyol ta jura mata ƙwallaye har 4-1 a raga, yayin da Las Palmas ta sha kashi a hannun Mallorca da ci 3-2. Ita kuwa Barca da Celta Vigo ƙarfin su ne zo ɗaya bayan sun tashi 2-2 a wasan nasu. To duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga muhimman kanun labaran namu. A labaran kun ji cewa gwamnan jihar Yobe ya amince da albashi mafi karanci na naira 70,000. Su ko gwamnonin jam'iyyar PDP sun ba da haɗarwa don shirya taron kwamitin zartarwa zuwa watan Fabrairu. Shugaban Ukraine ko wato Volodymyr Zelensky ya ce Rasha na mai da hankali kan kwato wato yankin Kursk. To jama'a, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da wannan muke ce muku ma'asalam. Kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu.